Wa bitali ko ba su san irin kimar kansu ko matsayin su ba. Ina fata an fahimta. Wato raunin da duk musulmai suke da shi yau a duniya, wato ya tattara ne wajen jahiltar mai alqur'ani ya zo da shi. Inda mun yi wa saƙon da alqur'ani ya zo da shi kyakkyawar fahimta, mun sa shi cikin aiki, ba za mu samu kanmu cikin kaskanci da muke ciki ba. Kuma yanzu gyaran da ake samu da farfadowa da ake samu, ai samuwar waɗansu ɗaiɗaikun mutane ne da suke aikata musuluncin a aikace, suke kyautata fahimtar su game da musuluncin, ba fahimta ta gargajiya ba, ba fahimta ta mun gada ba, a'a fahimta ta kayi karatu. Dan ko mun gadan ka in baka karanta ba shirme kake. Mun gada, mun gada, mun gada ya zama shirme kenan. Ka karanta ka yi bayani a jimana. Wannan shine abin da ake buƙata. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waqudaha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Lafazin uiddat, Ibnu Kasir ya ce dalili ne kan cewa a yanzu da muke magana ɗin nan wuta akwai ta, domin an ce uiddat fi'l madi ne mabni lil majhul lil kafirin, an riga an tanade ta, wato ainihin ba wai nan gaba ne za a tanade ta ba. Haka kuma aka faɗa gaba da aljanna, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqina. Kaga ita ma uiddat an riga an tanade ta. Dan kuma hadisi ya tabbata cikin Bukhari, da wuta da aljanna suka tattauna da juna. Wuta tace ni kan waɗanda za su shige ni ran tashin kiyama su ne aljabbaruna wal mutakabbirun. Aljabbarun azzalimai, ƙasar guman yan fashi, ko azzaliman masu mulki masu danna kuɗin talakawa su cuce su, ko su gallaza wani, ko su ɗaure wanda suka ga dama, ko su kashe wanda suka ga dama, irin dictators ɗin nan, ad-dictatoriyun, irin waɗannan aljabbarun kenan. Sai almutakabbirun masu girman kai, mai girman kai ko dan yana da kuɗi, ko dan yana da sarauta, ko dan yana da mulki, ko dan yana da kyan jiki, mutum ya riƙa girman kai haka kawai, yana wa kowa kallon hadarin kaji, ya kalli kowa a rere, kowa banza ne, shi kaɗai ne mutum. Wuta ta ce to irin waɗannan su aka halicce ni domin su. Aljanna ko ta yi bayani, ta ce ni ko waɗanda za su shiga ciki na su ne ad-du'afa wal masaki, masu rauni cikin mutane da kuma almasakin, talakawa marasa kokobo. Shine malamai suka ce a nan gurin kowanne min haisul ghalib ne, wato min haisul ghalib waɗanda ke cikin aljanna su ne ad-du'afa al-masaki, amma a iya samun waɗansu ɗaiɗaikun masu kuɗi da suka yi aiki da dukiyarsu wajen ciyar da musulunci gaba, su ma su samu su shiga aljanna. Ah, Usman ba mai kuɗi ba ne ba, Sayyidina Abubakar ba mai kuɗi ba ne ba, Umar dan Khattab ai duk ƙasar goman yan kasuwa ne, Abdurrahman bin Auf ba babban mai kuɗi ne, amma su ne mutum goma farko da manzon Allah ya lissafa cikin aljanna din gaba ɗaya. To amma da wuya ne kaga mutum yayi kuɗi ya tsare haƙƙin Allah, sai wanda Allah ya wa gaban kata. Da wuya ne mutum yayi kuɗi bai girman kai ba, da wuya ne mutum yayi kuɗi bai wulaƙanta mutane ba, da wuya ne mutum yayi kuɗi bai raina mutane ba. Wani har iyayensa sai ya raina, har yayyansa, har kannansa. Daga lokacin da yayi kuɗi yayi juyin mulki a gidan. Ma'ana a ruwan sanyi fa ba wai cewa ya ƙwace matsayin mahaifinsa ba, amma ko dai man aure ka sai a ce sai ka bari sai wani ya zo daga Abuja, ko ya zo daga Lagos, ko ya zo daga ina ne. Ma'ana uban bai sai yanke shawara ba saboda ba da wuri. Me aka yi kenan? To amma ana samun ɗaiɗaiku wanda suke yaƙi da zuciyarsu su ga cewa wannan ɗabi'ar ba ta shige su ba. Wannan ko sai mutum ya yi yaƙi, sai ya yi mujahada da zuciyarsa. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Da wuta da aljanna da suka faɗi wannan magana, sai Allah madaukakin sarki ba su ansa, ya ce ke wuta azaba ta ce da ke nike yin azaba ga wanda na so, ke aljanna rahama ta ce da ke nike jin kan wanda na so, walikilai kuma alayya mil'uha, kowace sai na cika ta da waɗanda suka cancanta su shiga cikin ta. To Allah ka tsirar da mu daga wuta ka shigar da mu aljanna. Allah ce bi.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah ce wa bashiril ladzina amanu, kai bishara ga waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, suka yi aiki nagari. Yi musu bishara da cewa anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, cewa lallai suna da waɗansu gonaki, domin lafazin jannat yana nufin gonaki ko lambuna, gona wadda ke da kayan marmari a ciki. To aljanna haka take, bayan gidaje na kwana a ciki, cike take da kayan marmari da lambuna da itace masu ban sha'awa da 'ya'yan itace waɗanda suke masu daɗi. Yi musu bishara anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, suna da waɗansu gonaki waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin itacen su. Kullama ruziqu minha min samaratin rizqan, lokacin da duk aka arzuta su da wani ɗan itace, rizqan wani irin arziki aka kawo musu shi cikin aljanna, qalu hadha allazi ruziqna min qabl, sai su ce irin wannan ne aka ba mu ɗazu. Ma'ana launi a ganin ido iri ɗaya ne, amma ɗanɗano a baki kuma ya sha bamban da ɗanɗano. Don haka da an kawo musu wani ɗan itace yanzu sun ci, idan an jima za a kawo wani sai su ce wannan irin na ɗazu ne, dan suna ganin launin kamar iri ɗaya ko suna ganin girman sa iri ɗaya, amma sai sun ci sai su ga sun sha bamban daban. An gane ko? Hadha allazi rizqna min qabl wa utubihi mutashabiha, za a zo musu da shi mutashabihan mai kama da juna ta hanyar ganin ido, lakinnahu mukhtalif fi ta'am, wajen ɗanɗano ko ya sha bamban da juna. To wannan su ne abin da ake yin bishara ga duk wanda ya yi imani ya aikata aiki na gari. Imani da rukunansa, imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da ranar tashin kiyama, imani da kaddara, bisa ga koyarwar Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mutum ya aikata aiki na gari. Aiki na gari shine dukkan aikin da ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu ragi babu kari. Dan Allah baya karɓan aiki sai wanda Annabi ya koyar. Dan haka manzo Allah ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. A wata riwaya man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Da haka sharadin karɓan aikinka ya zanto ya dace da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ce ai musu bishara da al-anhar. Haka Allah ya ambaci anhar a nan gurin a dunkule, amma cikin suratul Muhammad ya bayyana fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Wato su ne koramun da ke ciki, koramu na ruwa wanda yake garai ba tare da ya gurɓata da komai ba, koramu na madara, koramu na zuma, koramu na giya wanda ba mai bugarwa ba, koramu na kaza, koramu na kaza, yadda aya ta bayani. Wato daban-daban, kowanne gulbi ne ko korama ce mai zaman kanta, wanda wannan ke nuna ni'ima daga cikin ni'imomin aljanna. Shine wutubihi mutashabiha, dan itace kuma za a zo da shi mai kama da juna ta hanyar ganin ido, amma kuma idan an ci ya sha ban da juna. Walahum fiha azwajun mutahhara, sannan kuma suna da mataye waɗanda suke tsarkaka. Abul Aliya ya ce abin da ake nufi da mataye tsarkaka, ma'ana tsarkaka daga yawu ko majina, tsarkaka daga jinin biki, tsarkaka daga irin abin da ke zakke wa ɗan adam a nan gidan duniya na dangin kazanta. Matan aljanna duk babu wannan tattare su. Kowace za ka samu tsarkakkiya ce da take babu datti tattare da ita, ba ta bukatan sai ta yi wanka wai domin taimaka ado, a yadda Allah ya halicce ta a haka take. Shine lahum fiha azwajun mutahhara. Wani malamai, waɗansu malaman kamar Abdullahi da Abbas ko Mujahid ya ƙara da bayanin cewa bayan haka tsarkaka min al-adha wal ithm, wato tattare da su babu wani kazanta, sannan ba za ka ji wani mummunan magana ba tattare da ita. Wato Allah ya ba su tsarkin jiki, ya ba su tsarki na ɗabi'a. Dan wata a duniya za ka ga tana da kyau ta fuskar ganin ido, amma kuma ta hanyar halifa ba ta da hali na gari. To shi ko ɗan adam kyansa yana cika ne guda biyu, ga kyan jiki ga kyan hali. In ya kasance kyan jiki kadai ba kyan hali baya wadatarwa, kyan hali kadai kuma ba kyan jiki, to shi ma dai bai kai da yadda ɗan adam yake buƙatar samu, sai an samu duka gaba ɗaya, ko ba haka ba? To amma cikin kyawun guda biyu wanda ya fi kenan? Kyan hali ko? Kowa zai iya faɗin haka, amma sai ya tashi neman aure za a gani. Amma wajen faɗa da daɗin faɗa a baka, kuma haka ne kyan hali shi fi, domin kyau na halitta mace tana maka kwarjini ne kafin ta zo gidanka. In ta zo gidanka duk kyawun halittanta kuma ba zai maka kwarjini ba, sai kuma in kyawun halitta ne zai riƙe ta. Ina fata an fahimta. Wani tun daga menene shaharul asal shikenan ya riga ya daina ganin kyanta, ma'ana daga riga an wuce honeymoon ɗin nan shikenan an riga ya daina ganin kyanta kenan. To amma kyawun hali shine abin da ya kamata mata su kula da shi, da wannan ko matan aljanna suka kaɗe ta, dan siffofin da Allah ya ba su bayan kyawun halitta, hurun inin ka amsalin lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun.
Lam yatmishunna insun qablahum wala jan, kuma sai aka siffanta su da cewa qasiratut tarfi ne su. Qasiratut tarfi hinna qasiratut tarfi lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Qasiratut tarfi wanda idan su na rintsa ba sa kallon kowa sai mijinsu. Kaga kyan hali din kenan. Sannan ba ta yin wata mummunan magana ga mijinta sai da dadar magana. Kaga duk wannan kyan hali ne kenan. Walahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun, kuma suna masu dawwama a cikin ta, wato ana nufin su ɗan aljanna suna masu dawwama a cikin ta. Irin yadda aka kyautata matan ciki haka su ma mazan za a yi musu ado, domin yadda muke a duniyar nan ba haka za a kwashe ma a zuba cikin aljanna ba. In mun yi haka ita aljanna kuma ai bata more ba. Sai an sake halittar mutum, an sake tsarinsa. Shi yasa manzo Allah bayyana cikin hadisin Bukhari da Muslim ya ce awwalu zumratin talijul jannata suratuhum ala suratil qamar lailatul badri. Ayarin farko da za su shiga aljanna siffar su za ga kamar wata daren 14, haske gwanin ban sha'awa. Ko da ko mutum a nan gidan duniya halittarsa baki ne, amma a can wurin za a tashe shi fari. Sannan kuma la yabsuquna wa la yatamakhatuna wa la yataghawwatuna, aniyatuhum fiha adh-dhahab, amshatuhum min adh-dhahab wal fidda, wa majamiruhum al-ulwa wa rashhuhum al-misk, wa likulli wahidin minhum zawjatani yura mukhu sawqihima ko suqihima min wara'i al-lahmi min al-husn ila akhir al-hadith. Wato ga kyawun halitta da Allah zai ba mutum, sannan ga ado da Allah zai ba mutum, sannan duk abin da kake a nan gidan duniya mutum na bukatuwa zuwa gaban daki, aljanna babu wannan, duk Allah zai ɗauke maka wannan larurorin, dan larura ce wannan zuwa ban daki larura ce, duk Allah zai cire wa dan adam wannan, babu yawo, babu majina, babu warin hamata, ba kaza ba kaza, ba warin baki, tsaf kowa an gyaggyara shi, haka za shi ga shi aljanna. Dai yadda suke haka za a yi musu mazajen su ma haka ake. Kuma in wata mace ce ita ma a nan gidan duniya a za a shigar da ita aljanna, ita ma sai an gyara fasalinta ba yadda take ba, dai idan haka ba za ta yi macin da yan cikin aljanna ba, ita ma sai a gyara ta. Inna an sha'ana hunna insha'an faj'alna hunna abkaran urban atraban li ashabil yamin. Dukkan wannan abin da yake nuna wa ƴan uwa shine gidan dawwama wanda idan an shiga babu tsufa babu mutuwa. Mutane kuma bisa kansu ɗaya, mazaje kowa kamar annabi Adam wajen tsawo, tsoluhu 60 zira'an, haka hadisi ya tabbatar. Babu gajere, babu wani abin nan da su, ba wanda za a ce dogon sa yayi yawa, ba wanda za a ce dan gajere ne, ballantana wada, babu wada a aljanna. Duk mutane kansu ɗaya, gwanin ban sha'awa da rausaya, gwanin ban sha'awa, kowa haka. To abin da wannan ke nuna, innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Innal ladzina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Sai imani, sai aiki na gari. Kyakkyawan fata yana da kyau, amma lalle ya kasance an gina kyakkyawan fata ne bisa ga imani da aiki na gari. To sai Allah ce mi.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Inna Allah la yastahi an yadriba masalan, Ubangiji ta'ala ba shi jin kunyar buga wani misali ma komin kankantarsa, ba'udatan fama fawqaha. Shin wannan misali misali ne da ya shafi sauro, fama fawqaha ko abin da yake sama da sauro wajen girman halitta, ko abin da yake sama da sauro wajen kankantar halitta. Abin da duk Allah ya ga dama zai iya kawo misali da shi. Imamu Qatada ya ce wannan aya ta sauka ne Bayan an ambaci misalai a cikin Alkur'ani mai girma, sai kafirai suke cewa menene kuma za a rinka ambatan su ankabut, wato gizo-gizo a cikin Alkur'ani? Me za a rinka ambatan sauro a cikin Alkur'ani? Ya ayyuhan nasu duriba masalun fasta da su zubab, wato kuda a cikin Alkur'ani. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu.